Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda, zan yi mana bidiyo ne akan yadda mutum zai dawo da dukkanin wani chatting na WhatsApp ɗinsa, ko da a ce WhatsApp ɗinsa ya riga ya yi expiring ko kuma ya canza waya. To in Allah ya so ya yarda, in dai ya bi step by step kamar yadda zan nuna a cikin wannan bidiyo, insha Allahu rabbi za ka dawo da WhatsApp ɗinka kuma da dukkanin wani chatting da kake da shi a cikin WhatsApp ɗin ba tare da ka rasa komai a cikinsa ba. To kafin kada dai mu ɓata lokaci, don ganin yadda za ka yi domin ka dawo da dukkanin wani abu da ke cikin WhatsApp ɗinka ba tare da ya yi deleting ko ya goge ma komai daga ciki ba, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, da farko dai za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka yo ƙasa domin ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp. Bayan ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗin naka na WhatsApp yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba daga can sama, za ka ga ɓangaren hannun damanka, za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. A wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. Suna buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, za ka ga wani guri gashi nan an sa setting, sai ka taɓa setting ka shiga kamar haka. Setting yana buɗo ma fuskarsa kamar haka, sai ka yo ƙasa, za ka ga wani guri gashi nan an rubuta chatting, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuskarsa kamar haka, shi ma sai ka yo ƙasa, za ka ga daga nan ƙasa za ka ga gashi nan an sa chat backup, to sai ka taɓa wajen chat backup ɗin nan ka shiga kamar haka. To chat backup yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba, za ka ga wani guri gashi nan an sa Google account, a wata kuma wayar za ka ga kurin account aka sa ma. To sai ka shiga gurin ka taɓa kamar haka. To yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan kana da Gmail account akan wayarka ko email account akan wayarka, to za ka ga duk sun bayyana, sun fito. To sai ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka ɗora a kan wannan WhatsApp ɗin naka, ko email ɗin da kake so ka ɗora a kan wannan email ɗin naka, sai ka zaɓa ka taɓa shi kamar haka. Kana zaɓa, gashi nan zai yi authenticating with Google. To gashi nan kai tsaye za ka ga gashi nan ya bayyana a ƙasan Google account ɗin. To kana gama yin haka, idan ka dubo daga nan sama kuma, za ka ga gashi nan an sa backup. To sai ka taɓa wajen backup ɗin ka shiga kamar haka. Sai ka ɗan jira, please wait a moment, ka ɗan jira domin ya gama backing, ma'ana ya gama searching ɗin dukkanin abubuwan da ke cikin WhatsApp ɗin naka tukuna kafin ya fara. To gashi nan yanzu ya gama yi, ya fara calculating, gashi nan ya kai 90%. To sai ka jira ya kammala, please wait a moment. To gashi nan ya gama backing up message, sai mu jira kuma ya kawo mu zuwa ɓangare na gaba. To gashi nan ya ce back up using cellular, sai ka taɓa wannan back up ɗin, gashi nan a ɓangaren hannun damanka daga tsakiya, sai ka fara backing up ɗinsa. Gashi nan yana searching, gashi nan yana preparing Google storage backup, gashi nan ya kai 100%. To gashi nan yanzu ya fara yin backing up, ma'ana yana ajiye min dukkanin wasu abubuwa da ke cikin WhatsApp ɗina a cikin wannan Google account ɗin, ma'ana Gmail account ɗin da na sanya masa. Sai ka jira ya gama yin backing up ɗin komai da komai.
Na cikin WhatsApp ɗin naka ya kammala tukuna. Gashi nan ya kai 100%, ya gama kenan. To yanzu da ka yi haka, ka gama yin backing up na komai da ke cikin WhatsApp ɗinka kenan. To bayan ka gama yi, alal misali yanzu zan fita in je in yi deleting ɗin WhatsApp ɗin na gabaki ɗaya. To yanzu gashi na yi deleting ɗinsa, na cire WhatsApp ɗin nawa gabaki ɗaya. To zan shiga kuma cikin Play Store ɗina domin in sake download ɗin shi wannan WhatsApp ɗin da na goge. Zan yi searching WhatsApp domin in sake yin download ɗinsa domin in buɗe sa ku gani cewar dukkanin wani abu da ke cikin WhatsApp ɗina ba za ku ga insha Allah babu abin da zai goge ko ya fita daga cikinsa. To gashi nan ya nuna min, gashi nan bayan na yi searching ɗin WhatsApp, gashi nan ya nuna min cewa install. Sai ka taɓa wajen install ɗin nan. Sai mu jira ya gama yin pending kafin sannan ya fara yi mana download na WhatsApp ɗin. Gashi nan yanzu ya fara yi mana download ɗin WhatsApp ɗin. Sai ka jira ya gama yin download kanan mu sake buɗe shi mu shiga mu gani yaya dukkanin abubuwan da ke cikin WhatsApp ɗinmu zai dawo ko kuwa zai yi deleting ne, ma'ana ko zai goge gabaki ɗaya. Balantana ma in dai har ka shiga ka yi dukkanin abubuwan nan da ka gana, insha Allahu ba abin da zai goge ko ya cire daga cikin chatting ɗinka da kake da shi a cikin WhatsApp ɗinka ko menene. Sai mu ɗan jira sa ya gama yi mana download ɗin tukuna. To alhamdulillah, gashi nan ya gama yi mana download. Gashi nan yanzu ina yin installing. Sai mu jira ya gama installing. Yana gama installing za mu ga ya buɗe mana open daga nan ɓangaren hannun daman mu.
To masha Allah, yanzu yana gama yin installing, zaka ga gashi nan ya nuna ma open, sai ka taɓa wajen open ɗin nan ka shiga kamar haka domin ka shiga ka buɗe shi. To zai kawo ka zuwa nan, zai ce ka zaɓi yaren da kake so ka buɗe wannan WhatsApp ɗin da shi. Idan English ne gashi nan, idan Hausa ne sai gashi nan, sai ka sanya Hausa, sai ka zaɓi Hausa. Idan kuma dama, amma mu yanzu za mu yi amfani da English ɗin, gashi nan na taɓa ya wuce. To kai tsaye, a'a, ma'ana zan yi amfani ne da English. To gashi nan mun wuce, sai ka taɓa, yana kawo ka wannan fuska, sai ka taɓa agree and continue. To sai ka sa number da ka buɗe WhatsApp ɗin da ita. Kana gama sanya number da ka buɗe WhatsApp ɗin da ita, gashi nan daga ƙasa rubuta next, sai ka taɓa next ɗin nan. Sai ka ɗan jira, zai yi searching na connecting ɗin zuwa fuska ta gaba. To idan kana da two step verification code a kanta, kaga amfanin two step verification code kenan. Ko da a ce an yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka ko an ƙwace ma shi, to yayin da ka zo za ka yi sign in zuwa wata wayar ko kuma ka yi download za ka sake buɗe shi a wayar taka. To da zarar ka zo nan sai ya nuna ma ka sanya wannan password ɗin naka na two verification code. Kaga amfaninsa kenan. Kaga matuƙar mutum bai san ko da an ƙwace ma WhatsApp ɗinka ko kuma an yi hacking ɗinsa an ƙwace shi, to da zarar mutum ya zo nan idan kuma bai san wannan two verification code ɗin ba, dole ya ban ma WhatsApp ɗinka, dole ya ban ma shi. To kaga yana ɗaya daga cikin amfanin two step verification code kenan. To sai ka idan ka san two step verification code ɗinka, sai ka sanya shi nan take zai wuce da kai. Idan kuma dama baka da two step verification code ɗin, to ba za ka ga ya nuna ma nan ba. To amma ni da ike na san shi, to zan sanya password ɗina sai na wuce gaba. Kana gama sanyawa nan take za ka ga gashi nan yana verifying, sai ka jira zuwa ya kai mu zuwa fuska ta gaba. To ka gani verification complete, kaga ya nuna yayi daidai. To gashi nan idan kana so ka ajiye wasu lambobi ne, to idan baka so gashi nan sai ka taɓa wannan not now ɗin. To restore and backup, saboda muna so komai na cikin WhatsApp ɗinmu ya dawo ba tare da ya goge ko ya lalace ba. To gashi nan ya nuna mana restore and backup, sai ka taɓa wajen, gashi nan daga ƙarshen ƙasa za ga an rubuta continue, domin muna so komai namu na cikin da ke cikin Gmail ɗinmu, dukkan wani chatting namu kar ya goge, kar i deleting, ya kasance ya dawo. To sai ka taɓa, idan ya kawo ka zuwa nan restore and backup ɗin nan, sai ka taɓa na ƙarshen ƙasa ɗin nan shine continue, sai ka taɓa allow, sai ka sake taɓa allow. Gashi nan yana looking for backup, ma'ana dukkanin wani abu da ke cikin Gmail ɗin WhatsApp ɗinmu da muka yi saving ɗinsa a cikin Gmail account ɗin nan namu ko email account ɗinmu tun a baya, to zai yi backup ɗinsa, zai dawo mana da shi gaba ɗaya gaba ɗaya ba tare da komai ya goge ba. Sai ka taɓa wajen restore ɗin nan. To gashi nan yana restore your chat, ma'ana dukkanin wani chatting ɗinmu gashi nan yana dawowa, gashi nan preparing, yana dawo, zai yana sanya mana shi a cikin wayar ta, ma'ana cikin WhatsApp ɗin namu, yana komo mana da shi ba tare da mun yi asarar komai da ke cikin chatting ɗinmu na WhatsApp ɗinmu ba. Babu abin da zai goge ko i deleting ko i cire daga ciki. Za mu ga yanzu komai gashi nan yana kuma gashi nan ya kai 99%.
To masha Allah, gashi nan yana gama yi ma restore backup, gashi nan zaka ga ya sa ma good. To sai ka taɓa next ɗin nan na ƙasa. To gashi nan kai tsaye zai kawo ka zuwa sunan WhatsApp ɗin naka da ka sanya. To yana nuna ma sunan WhatsApp ɗin naka da ka sanya. Idan ka duba daga ƙarshen ƙasa zaka ga an rubuta next, sai ka taɓa next ɗin. To gashi nan zai buƙaci ka yi adding ɗin email ɗinka, wannan email ɗin, ma'ana Gmail ɗinka da ka sanya tun a baya. To sai ka taɓa wajen add email ɗin idan kana so ka yi add email ɗin. Idan kuma baka so ka yi sake yin add wani, ka ajiye wani add email ɗin, gashi nan ya taɓa mana skip. To amma mu yanzu za mu sa skip saboda dama mun riga mun sanya shi tun a baya. Sai mu jira ya kawo mu fuska zuwa fuskarsa ta gaba. To alhamdulillah, gashi nan dai ya kawo mu zuwa fuska, ya nuna mana gashi nan ya buɗe. To amma kuma kaga dai still ya ƙara ce mana "Enter your two step verification code". To wannan ina ɗaya daga cikin amfanin verification code, yana da matuƙar muhimmanci lallai mutum ya shiga. Zan yi mana bidiyo akan yadda zaka sanya wa WhatsApp ɗinka two step verification code ɗin nan. Ya kaga yanzu dai gashi mun gama buɗe shi, mun yi komai. To amma kuma ya zo buɗe fuska ya sake cewa mu sake sanya wannan two step verification code ɗin. To kamar haka ne idan a ce an ƙwace ma WhatsApp ɗin ne ko an haka sun ƙwace ma shi. To yayin da suka zo suka buɗe WhatsApp ɗin, sai sun gama komai, sun gama login, sun yi komai, gashi ya buɗo musu fuskarsa, suna ganin komai. To amma kuma ba zai bari su shiga ciki ba har sai sun sa wannan two step verification code ɗin. Idan kuma har ba su san wannan two step verification code ɗin ba, to dole su bar ma WhatsApp ɗinka, ko da sun riga sun gama login, sun canza password ɗinka da komai naka, to ba su isa kuma su shiga ciki ba.
Har sai sun sanya wannan two step verification code ɗin. To idan har ba su san wannan two step verification code ɗin, kaga dole su bar ma WhatsApp ɗinka. Don haka yana da matuƙar muhimmanci a WhatsApp ɗinka ka riƙa sanya mai two step verification code ɗin nan, domin ƙara tsaro ne ba ƙarami ba a cikin WhatsApp ɗinmu. To sai ka sanya two step verification ɗin naka kamar haka. Kana sanyawa, kai tsaye gashi ya buɗe, ga dukkanin chatting ɗina da ke kai ya dawo, babu abin da ya goge a cikinsa ko ya fita. To kamar haka ne ɗan uwa, insha Allahumma rabbi zaka dawo da WhatsApp ɗinka ba tare da komai na cikinsa ya riga ya goge ko ya yi deleting ba, ko ya fita ba, ta hanyar yin backup ɗin nan. Insha Allahumma rabbi ku tara mu a bidiyo na gaba, zan yi mana kuma yadda zaka sanya wa WhatsApp ɗinka two step verification code don ƙara masa tsaro da kariya, saboda hackers masu ƙwacen account na WhatsApp da ma dukkanin wata kafa ta social media. To wannan shine yadda zaka bi ka dawo da WhatsApp ɗinka idan ya yi expire, ko kuma ka canza waya kana so ka sake buɗe shi a wata wayar. To insha Allahumma rabbi, in har amma idan a ce wata sabuwar waya ce ka siya ko kuma wata wayar ce ka siya, ka riga ka yi deleting ɗin wannan account ɗin, ma'ana kake so ka ɗora WhatsApp ɗinka a kanta, ko kuma wayar taka ce kai mata restore ko kuma kai mata wani abu, dukkanin wani abu nata ya fita, kake so kuma ka sake dawo da wannan WhatsApp ɗin naka, kake so kuma ka sake dawo da WhatsApp ɗin naka, ma'ana ka sake ɗora WhatsApp ɗin naka a kai. To insha Allahumma rabbi wannan hanyar za ka bi domin ka ga ka dawo da WhatsApp ɗin naka ba tare da komai ya goge ba. Amma kuma ka tabbatar ka fara sanya Google ɗin nan naka, ma'ana Gmail account ɗinka ko kuma email account ɗin naka akan wayar da kake so ka ɗora wannan WhatsApp ɗin naka kafin ka yo download ɗin WhatsApp ɗin ka ce za ka buɗe shi. Ka tabbatar ka fara ɗora Gmail ɗin naka ko email ɗin naka tukuna. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine bidiyon dama da nake so zan yi mana. Dan Allah ɗan uwa, in ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, dan Allah kar ku manta ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta alamar sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mu kasance a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.